Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi, kashi na 5, bismillahir rahmanir rahim. Da sauri Baffa ya ja baya yana faɗin, "Subhanallah Fattu, wannan ai maciji ne. Me ya haɗin ki da shi? Matsa daga gare shi, maza kar ya cutar da ke." Baffa ya faɗa cikin tsoro yana mai kamo hannun Fattu. Baffa, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai mun. Don mun jima tare da shi, zauna Baffa in baka labarin haɗuwata da shi. Sannan Baffa, macijin nan yana cikin matsala don da alama an yi amfani da shi wajen yi wa wani asiri. Zama Baffa ya a hankali kan sallayarsa, idansa akan macijin da ya matso kusa da Fattu, wacce ke zaune kusa da baffanta. Kallon ikon Allah Baffa ke yadda macijin ya yi kane-kane akan cinyar Fattu. Ya wani lub kamar jariri. Kallon Fattu Baffa ya ga ko a jikinta sai ma da ta ɗaura akan bayan macijin tana shafa. Ina jin ki Fattu, faɗa min komai don hankali na ya kwanta. Nan Fattu ta fara bashi labari tun daga farko har kawo yanzu. Sannan ta ɗaura da cewa, Baffa don Allah mu taimaki wannan macijin don wallahi yana cikin matsala. Ba ga yadda ya koma ba lokacin da nake masa karatu. Mu cire masa wannan masifar da ke jikinsa. Ta faɗa tana nuna Baffa waɗannan layin da ke wuyan macijin. Cike da mamaki da al'ajabi Baffa ke kallon macijin wanda ya ƙara lafiya jikin Fattu. Yana kallon Baffa da kuma Fattu. Baffa ya ce haƙiƙa akwai wani boyayyen al'amari dangane da wannan macijin. Kuma insha Allah za mu taimaka masa iyakar ƙarfinmu. Tun kafin mai gari ya farfaɗo ya ɗauki matakin kashe macijin nan. Yanzu ki je ki alwala ki dawo don mu fara aiki a kansa. Cike da ɗoki Fattu ta amsa da to. To Baffa na, ina godiya a gare ka sosai. Sannan ta ajiye macijin gefen Baffa ta ce, mai taimako ai ka san Baffa na ko? To ka tsaya a gurinsa yanzu zan dawo kaji. Ta faɗa cikin murmushi tana shafa bayansa. Kallon ta kawai kafin ya kwantar da kansa a jikin gaggar jikinsa da ke nannaɗe. Bayan Fattu ta yi alwala ta dawo ɗakin ne ta gabatar da salolin da ke kanta. Sannan ta yi addu'a samun nasara akan ceton macijin nan ta shafa. Sannan ta juyo gurin Baffa wanda ke ta tofa addu'o'i cikin wata ƙwarya. Zama ta gyara tana mai kallon Baffa da jiran ya kammala addu'arsa. Shi kuwa macijin nan yana ganin Fattu ta zauna ya silalo ya dawo kan cinyar ta ya kwanta. Gaba ɗaya jikinsa a sanye yake, kamar wanda yake tsoron faruwar wani abu. Kallonsa Fattu ta ce, mai taimako ba abin da zai same ka, kwantar da hankalinka. Insha Allah za mu cire maka duk wani sihiri da aka yi amfani da shi wajen yin sa. Ta faɗa tana mai shafa lallausan jikinsa mai santsi. Miƙa mata ƙwaryar nan Baffa ya ce karɓi wannan Fattu ki yayyafa masa a jikinsa. Kina karanta ayatul kursi da falaki da nasi. Duk abin da zaki gani kai ki tsorata kin ji? Baffa ya faɗa yana mai miƙa mata ƙwaryar. Dan shi kam ya gama fahimtar abubuwan da dama akan macijin. Karɓa Fattu ta yi cikin nutsuwa ta fara karatu tana kuma shafa masa ruwan rubutun nan a jikinsa. Ikon Allah, ai da fara shafa masa ruwan nan a jikinsa ya fara wani irin motsi da jijjiga yana murɗewa. Baffa kuma sai ya ci gaba da addu'a yana tofa masa. A hankali hannun Fattu ya kai kan waɗannan layin da ke wuyan macijin nan. Ai kuwa da ƙasa ta yi da bismillah ta fuske da ƙarfin gaske. Wata irin ƙara da guguwa ne masu ƙarfi da firgitawa suka cika ɗakin. Ta yadda ko da tafin hannunka baka iya ganin tsabar duhun da ɗakin ya yi. Ga guguwa sai juyawa take a ɗakin. Ko kaɗan hakan bai tsorata Baffa ba, sai ma ci gaba da karanto ayoyin shi fa. Daga cikin Alƙur'ani mai girma yana tofa a saitin da ya san macijin nan yana gurin. Duk da duhun da ya mamaye ɗakin. Fattu kuwa wani irin tsoron da fargaba suka baibaye ta. Jiya da macijin ne yake ta wani irin murɗewa da sakin wani sautin ƙara mai ban tsoro. Sannan kuma take jin yana ƙara mata nauyi sosai akan cinya. Cikin tsoro da ruɗewa ta lalubo hannun Baffa ta ce, "Wayyo Baffa, tsoro nake ji, wallahi kamar yana rikidewa ne zuwa wata halittar. Ya yi min nauyi sosai. Baffa ina tsoron kar wani abu ya faru." Fattu ta faɗa cikin ruwan murya mai cike da tsoro. Hannun da Baffa ya riƙe shi ma cikin yanayi na son kwantar mata da hankali ya ce, "Kar ki damu Fattu, ba abin da zai faru sai alkhairi. Ki ci gaba da karanto addu'o'i kina tofa masa, insha Allah komai ya zo ƙarshe." Baffa ya faɗa hakan tare da ci gaba da karanto zafafan addu'o'i yana tofa macijin. Fatma daurewa ta ci gaba da karanto addu'ar tana tofa masa. Jikinsa sai rawa yake yi yadda take jin alamun sauyin halittar da macijin nan ke yi, idanuwanta a rufe gamgam. Kusan shuɗewar mintuna 5 zuwa 7, duhun ne ya fara yayewa. A hankali hasken tocilolin su Baffa ya fara gauraye ɗakin. Salati Baffa ya fara yi da ƙarfi da kiran sunayen Allah yana mai kabbara. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Hayyu, ya Qayyum, Allahu akbar, Allahu akbar.
Abin da Baffa ke ta faman faɗi kenan cike da ta'ajjabi da jinjina ƙudurar Ubangiji. Cikin hanzari ya janyo zanin rufawarsa ya lulluɓa maciji daga jikinsa zuwa ƙasansa don ba kaya jikinsa. Jinyar da Baffa ke ta faman kabbara da salati ne sa Fattu buɗe idanuwanta cikin nutsuwa da kuma jarumta. Har zuwa lokacin bata fasa karanto addu'o'i ba. Akan fuskar Baffa ta saka idanuwanta. Gaba ɗaya Baffa ya shiga al'ajabi da mamakin abin da idanuwansa suka gane masa. Da har lokacin yana kallon macijin ne ƙuri kamar ya samu talabijin. A hankali Fatu take sauke idanuwanta zuwa kan cinyarta. Wata irin buga zuciyar ta yi lokaci ɗaya komai nata ya tsaya cak. Sai wata irin rawa da jikinta ya kama kamar za ta kakkarye. Ta ɗauki kusan minti 2 cikin wannan halin kafin ta ja wani dogon numfashi. Tana mai buɗe baki ta ce, "Baffa, mutum ne a nan." Sai kawai ta sulale ta faɗi ƙasa daga zanen da take. Ba komai ba ne ya sanya Fatu shiga cikin wannan halin ba. Face ganin wani zangaɗaɗɗen saurayi fari ƙal da shi kwanciya ya kifa cikinsa akan cinyarta. Maimakon macijin da ke kwance akan cinyar tata. Kuma wannan shine dalilin salatin da Baffa ke ta rafka cikin kushi'i da tsarkake baiwa da buwayar mahalicci. Lallai duniya ta zama abin da ta zama. Yanzu mutum ne aka mayar da shi dabba? Maciji kuma da dukkan alamu. Wannan ba ɗan yankin nan ba ne, don ko kaɗan bai kama da mutanenmu ba. A hankali Baffa ya ƙoƙarin janye shi daga kan cinyar Fatu ya kwantar da shi rigingine akan tabarma. Hannu Baffa ya sanya ya gyara masa zanin da ya lulluɓe masa da rufe masa jikinsa. Sannan ya ture gashin da ya lulluɓe fuskar mutumin. Masha Allah wa tabarakallahu fi ahsanil khaliqin. Baffa ya faɗa a daidai lokacin da ya yi arba da fuskar kyakkyawan matashi mai cike da haiba da kwarjini ga kyan zati. Kallonsa Baffa yake ƙuri yana jinjina kai cike da mamaki da alhini. Lallai duniya abin tsoro ce. Rayuwa ba ta da tabbas. Allah ka kare mu ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Baffa ya faɗa a cikin zuciyarsa yana kallon bawan Allah. Ruwa Baffa ya ɗeba ya yayyafa wa Fatu, a hankali ta fara motsi. Tana buɗe idanuwanta, ta buɗe idanuwanta. Ta soke su akan Baffa kusan minti 2 tana kallon Baffa. Sannu Fatu, kin ji, tashi ki zauna ki ga ikon Allah. Tashi ki ga taimakon da kika yi wa rayuwar wannan bawan Allah. Baffa ya faɗa yana nuna mata inda macijin nan yake kwance. Zabura ta yi ta tashi zaune cikin tsoro tana kallon inda Baffa ya nuna mata. Da sauri ta matso kusa da Baffa ta riƙe shi gam. Jikinta sai rawa yake ta ce, "Na shiga uku Baffa, wallahi aljani ne wannan ba mutum ba ne. Daga maciji ya koma siffar mutum? Baffa wallahi ba mu san me zai koma ba nan gaba. Baffa a tsorace nake." Ta faɗa idanuwanta yana zubar da hawaye. A hankali Baffa ya kama hannunta ya ce, "Haba Fattu, kin manta ne? Macijin nan ne fa wanda yake taimakon ki cikin hukuncin Ubangiji. Shine kuma kike jin tsoro yanzu? Kin manta da halaccinsa gare ki? Me yasa ba za ki tsaya tare da shi ba? A lokacin da yake buƙatar taimakon ki ke ma. Ki kwantar da hankalinki Fattu, ina ji a jikina wannan bawan Allah shine zai zame miki bango kuma tsarin da zai haɗa ki da innarki." Baffa ya faɗa cikin yanayi na son kwantar mata da hankali. Murmushi Fattu ta yi cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Haka ne Baffa, kuma zan kula da bawan Allah na insha Allah har ya samu lafiya." Ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa sai dai har zuwa lokacin tsoro ne fal cikin ranta. Hankali ta matsa kusa da macijin can sai dai can nesa kaɗan da shi ta zauna. Kallon su take cike da tsantsar mamakin kyan da Allah ya yi wa wannan bawan nashi. Ita kam tun da take a rayuwarta ba taɓa ganin wani mutum mai kyan wannan bawan Allah ba. Dan duk kyan da ake faɗa ta yi imani bata kama ƙafar wannan mutum ba. Hankali ya fara motsi yana ɗan juya kansa hagu da dama. Sai kuma ya fara ɗan fusge-fusge kamar yana ƙoƙarin tuna wani abu ne ko kuma yana son farka daga wani mummunan mafarki. "Baffa, kaga abin da yake?" Fattu ta faɗa cikin zabura tana kallon Baffa. Wata ‘yar jarka Baffa ya ɗauko ya buɗe. Hankali ya fara shafa masa ruwan da ke cikin jarkar. Hankali maciji ya sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi yana sauke numfashi a hankali a hankali. Addu'o'i Baffa yake ta yi cikin wasu magunguna kala-kala yana shafa wa bawan Allah nan da yake kwance. Wanda zuwa yanzu jikinsa ya yi sanyi ba kamar ɗazu da ya yi zafi ƙau ba. Tun da ƙafafuwansa Fattu ke kallonsa har zuwa fuskarsa, masha Allah. Wannan mutum ya haɗu da ko'ina, anya ma wannan Bahaushe ne? Ko Bafulatani ne irin mu? Ka gaskiya wannan baya jin Hausa ko Fulatanci. Yanzu wannan maciji ne haka, dama da mutum nake mu'amala a shi, waye wannan bawan Allah? Su waye suka yi masa wannan sihiri haka? Me ya yi musu? Ina ne garinsu? Me sunansa? Waɗannan su ne tambayoyin da Fattu ke buƙatar amsar su. Sai dai babu mai bata amsar sai wannan bawan Allah. Babu ma tunani yake wannan bawan Allah daga ina yake? Waye ya yi masa wannan shiri? Kuma dai menene ya yi masa? Maganin duk sihirin mutum ba zai yi tasiri a kan shi ba da yardar Allah. Suna nan zaune jigum-jigum cike da fatan Allah ya sa ya farka ba tare da wata matsalar ba. Kawai sai ga ya fara motsi karo na biyu. Sai da wannan karin ba fuske-fusken yake ba, kawai dai ya ɗan riƙe kansa yana kuma yatsuna fuska. Ido suka ƙura masa ba wanda ya yi magana daga Fattu har Baffa.
Kowa ya yi shiru yana kallon ikon Allah. A hankali bawan Allah ne ya fara buɗe idanuwansa yana ɗan lumshewa. Kafin ya buɗe su tar kamar lantarki na tsananin haske da sheƙin da suke yi. Ƙuri ya ƙure rufin bukkar ɗakin Baffa da kallo, baya ko ƙiftawa. Tunani yake ina ne nan, waye ya kawo shi nan, kuma yaushe ma suka zo nan ɗin. Yunƙurawa ya tashi zaune a hankali yana cije lip ɗin shi. Kallon ɗakin yake cike da mamaki har ya juyo zuwa inda su Baffa ke zaune. Shi da Fattu sun yi masa ƙori suna kallon sa. Baffa ya fara kalla cike da rashin sani. Sannu bawan Allah, ka tashi, me ke maka ciwo yanzu? Me kake ji a jikinka? Baffa ya faɗa lokacin da suka haɗa ido da bawan Allah. A hankali bawan Allah na ya lumshe idanuwansa tare da jingina da jikin bangon ɗakin. Yana mai dafe kansa don ciwo yake masa sosai. Ayya Fattu, ina ga fa wannan baya jin Hausa kuma baya jin Fulatanci. Miƙa min wannan ƙwarya in bashi magani, da alama kan shi ke ciwo. Ciwo Baffa kenan da ya ji yayi magana amma mutum bai bashi amsa ba. A hankali Fattu ta miƙe ta ɗauki ƙwaryar ta miƙa Baffa ita tana mai cewa, Baffa ba gashi kuma kamar ma baya jin yunwa ko? Kaga yana shafa cikinsa. Ta faɗa tana kallon yadda bawan Allah ke shafa cikinsa zuwa ƙirjinsa. A hankali bawan Allah ya ɗauko kansa yana kallon saitin da ya ji sayayyen muryar Fattu. Ai ko karab idanuwansu suka gauraye cikin na juna. Wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarce su a lokaci guda. Da sauri bawan Allah ya sakar kawar da kansa yana mai dafe ƙirjinsa don sosai ƙirjinsa ya buga. Ɓangaren Fatima kuwa wata irin buga ƙirjinta ya wacce har sai da ta ji numfashinta ya ɗauke. Wani jiri ne ya ɗebe ta ta yi bayan lu za ta faɗi. Ƙara ta ƙalla cike da jin tsoro tana mai rintsa idanuwanta. Sai da kuma kafin ta kai ƙasa ta faɗa kan wani lallausan abu mai kama da katifa tsaban laushi. Hankali ta buɗe idonta ta sauke su akan. Cikin mamaki take kallon bawan Allah nan da hannunsa ta faɗo. Lokacin da ga ta yi baya za ta faɗi, shine ya tare ta. Kallon kallo suke wa juna ba sa ko kiftawa yayin da bawan Allah ya zazzaro idanuwansa waje irin wanda mutum ya ga abin tsoro ɗin nan. Baffa ne ya gyara murya tare da faɗin, Subhanallah Fattu sannu, Allah ya taƙaita wahala, na tuni kin faɗi ƙasa. Bawan Allah sannu kaji, kana fama da kanka amma zuciyarka mai tsafta, ba za ka bari wani ya cutu ba, ina godiya gare ka. Baffa ya faɗa cike da jinjina bawan Allah nan. Lallai akwai wani abu da Allah ya ɓoye tsakaninsa da Fattu, haƙiƙa Fattu kam zuwa yanzu ta samu mai taimakonta, kuma yanzu ne ya kamata su fara neman dangin Fattu. Dan zuciyarsu ta raya masa wannan bawan Allah alkhairi ne ga rayuwarsu. A hankali bawan Allah ya miƙar da Fattu sai yana kallon ta, sai da fuskarsa san babu walwala da alama dai irin mutanen nan ne marasa yawan fara'a. Fattu kuwa da sauri ta juya baya tana mai da hango zan da Baffa. Zama ya cike da jin haushin yadda zanin ya faɗi. Wa ma to ina kayansa ne, me yasa ya gan shi haka ba kaya? Ɗaga kanshi yana kallon Baffa da ya miƙa masa ƙwayar da Fattu ta miƙa don in bashi magani. Karɓa ya shi kam ya san bai san menene a ciki ba. Kallon yake bin ƙwaryar da shi yana jin wani irin tashin zuciya. Dan ƙwaryar ta tsufa sosai ta yi baƙi saboda ruwan rubutu da ake zuba a cikinta. Maza ka shanye zaka ji sauƙin ciwon kan. Baffa ya faɗa yana nuna masa alamun ya sha da hannunsa. Dan gani yake kamar baya jin me suke faɗa. Kafa kansa yana shan maganin bayan ya rantsa idanuwansa. Sai da ya ɗan sha da yawa kafin ya miƙa Baffa ƙwaryar. Sai da ko minti ɗaya bai yi da sha ba ya kama yunƙurin amai. Ai kuwa tas ya amayar da maganin nan. Sannu kawai Baffa ke masa. Juya Fattu ta yi lokacin da ya fara aman don tunda ta juya baya bata ƙara juyawa ba. Sai da ta je yana aman. A hankali ta buɗe bakin ta ce sannu hamma. Ta faɗa a hankali. Kallon ta yi tare da kawar da kansa can gefe yana jingina da jikin katangar karan. Ba tare da ya yi magana ba. Ita bata damu da sai ya yi magana ba. Don su tunaninsu baya jin me suke faɗa. Cikin nutsuwa Fattu ta gyara gurin da ya aman kanta a duke har zuwa lokacin. Shi kuwa yana nan yana daga jikin bango ya lumshe idanuwansa kamar mai bacci. Duk abin da take idansa na kanta, mamaki yake da irin kyan yarinyar. Ga ta da nutsuwa komai nata gwanin burgewa. Tana da hankali ba ta da rawar kai duk da karanci irin na shekarunta. Idan ya san wannan bata wuce 15. Amma masha Allah. Abba, waye ya kawo ni nan? Kuma me nake yi a nan? Sannan kuma ina kayana? Baffa da Fattu suka tsinkaye muryarsa cikin sautinsu. Da mamaki gaba ɗaya suka bi shi da kallo ba wanda ya yi magana. Dan sai suka ga kamar ba shi ya yi magana ba. Da yana yadda yake bai ko buɗe idanuwansa ba lokacin da ya yi maganar. Jin shiru ba wanda ya yi magana na ya sa shi ya buɗe idanuwansa da suka ɗan yi ja kaɗan. Yana kallon Baffa sannan ya ƙara maimaita tambayarsa cikin hausarsa da ba ta fita sosai. Aisha, Aisha, ikon Allah, yaro ashe kana jin yaren Hausa. Alhamdulillah sannu kaji. Bari na baka kaya sai ka saka in ya so zuwa wayewar gari na yi magana kaji. Baffa ya faɗa yana mai buɗe wata tsohuwar bakkonsa. Kaya ɗauko mai waɗanda Da su yake zuwa sallar Juma'a. Wani yadi ne yelo shara-shara da shi. An yi masa ɗinkin riga da wando dogaye. Miƙa masa Baffa ya ce, "Ka sa waɗannan kayan tukunna kaji." Karɓa kayan yana mai ƙare musu kallo. To ina nashi kayan da za a bashi waɗannan kayan? Wani iri da su haka? Ɗakansa ya kalli Baffa yana son ya yi magana amma sun ya kasa. Don ba ɗabi'ar bansa ba ce yawan magana. Yana matuƙar jin wahalar yin magana, shi yasa tun farko ya ƙi musu magana. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.